Allah ya ce famal insanu idza mabtalahu rabbuhu.
فأما إذا ما ابتلاه
Famal insanu, na famal insanu idza mabtalahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
Na'am.
فيقول ربي أكرمن.
Allah ya ce famal insanu, amma dan adam, idza mabtalahu rabbuhu, lokacin da ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, sai ya karrama shi, wa na'amahu, kuma ya ni'imta shi, fa yaqulu, sai ya rinka ce rabbi akramani, ubangijina ya girmama ni. Shi ya ɗauka girma a ba da kuɗi ne, ko a ba da mulki, ko a ba da wani matsayi na duniya. A'a, ba shine girmamawar Allah ba. Allah ya ce wa amma idza mabtalahu.
وأما إذا ما ابتلاه ربه.
Baqadar alaihi rabbuhu.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Allah ya ce wa amma idza mabtalahu, in Allah ya jarraba shi, faqadar alaihi rizqahu, sai takaita masa arzikinsa, fa yaqulu, sai ya ce rabbi ahanan, ubangiji na ya walakanta ni. Sai ya rinka ce ubangiji ya walakanta shi.
كلا.
Na'am.
بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce kalla, ma'ana tsawa ne, ma tsawa daga Allah. Laisal ikramu bil gina, ai ba wai karramawar Allah wai da samun dukiya bane, wal ihanati bil faqari, ba kuma wato walakanci shine da talauci ba, wa inna ma huwa bi da'a wal ma'asiya. Abinda ake nufi kawai karramawa, in Allah ya yi ka mai da'a to Allah ya karrama ka, Allah ya baka daraja, Allah ya taimake ka. Hakanan idan duk abin da kake ciki na duniya da samu, in dai kana dumu-dumu da saban Allah, to Allah ya walakanta ka. Amma wal kuffaru, su kafirai, la yantabi'una li zalika, ba su fahimtar haka. Su abin da suka ɗauka kawai sararin duniya ko samun duniya shine son a gurin Allah. Da haka ne da annabawa ya su fi kowa kuɗi. Amma annabawan duniya wanda suka zo mafi yawa, wanda zaka ji an ce annabawa ne, attajirai ne, masu mulki ne, ba su wuce biyu ba. Amma yawancin sai ka samu ga gidan mulki daban, ga gidan annabta daban, ga gidan kuɗi daban, ga gidan annabta daban. Ba sai an ɗauko tarihin Ƙaruna da Annabi Musa ba, sun yi zamani ɗaya. Waye mai kuɗi a cikinsu? Ƙaruna. Waye mai wa'azi a cikinsu? Annabi Musa. To shi Allah kuma ya fi so, ba wai mai kuɗin ba. Allah ya samu dace. Gaba sai Allah yake cewa
كلا.
Bal.
بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce kalla, ba haka ba, bal la tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama, la tukrimuna al-yatim, ba ku girmama maraya. Ma'ana ayyukan ku munana, ba kwa taimakawa, ba kwa girmama marayu. Na wala tahaduna.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Wala tahaduna, kuma ba kwa kwadaitar da junanku, ala da'amil miskin, wajen ciyar da miskinai. Wani za ga Allah ya masa ga dukiya nan yana kanta aljanna waƙa da waƙa, kamar a baka ki ne ka buɗe ka shiga ɗakin. Amma shaidan kuma mugu yana tare da kai, ba zai bara kai aikin alkhairi ba. Kai ma in shaidan ya ga dama sai ya hana ka cin dukiyar, baka ci ba, iyalinka ba su ci ba, balle ka yi sadaka, balle ka yi kyauta. Sai dai kirge kawai, ka yi kirge, ka yi kirge, ka yi bacci, aikinka kawai kenan. Shi sa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'matani magabunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhat wal faragu. Wa'yansu ni'imomi da yawan mutane a duniya ana musu fargajaji, ana musu gabanu. Me gabanu? Shine a yi wawa ta wani alkhairi. Kamar yanzu muna nan a ɗauko dubu ɗari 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 na dubu dubu a jiho, a zazzago daga sama, ka je za ka kama wannan ya ɗauke, za ka kama wancan, a tashi ba kama ko ɗaya ba. Wannan an yi wa mutum gabanu ko ba mara ba? To gara wannan Wancan gabanin na lahira ne. Wani ya zauna akan dukiya, baya zakka, baya sadaka, baya ci, baya taimakawa 'yan uwansa. Marayun anguwarsa duk sun tagayyara. Saboda me? Saboda babu ruwansa. Kai, Allah ya samu dace. Wallahi mu shiga taitayin mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Shine gaba Allah yake cewa, na'am, sai Allah yake cewa wata kuluna turasa.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Allah ya ce wata kuluna turasa, kuma kuna cin a turasa gado, aka lalama ci na haɗama, tsananin ci. In kun samu dukiya ta yara ba su balaga ba, ko ta 'yan mata ko ta mata, aka ce ku ne shugabanni, kuna ƙoƙarin kafin su balaga ku cinye, kuna ci da gaggawa. Wani zai babbake gida ko ya babbake gona ko ya babbake abin da aka mallaka na arziki, ya shiru, bai san ya ci gamba, abin da zai zama masa matsala gobe kiyama. Allah ya kare mu. Gaba sai Allah yake cewa
وتحبون المال حبا جما.
Allah ya ce wata hibbuna mala, kuma kuna son dukiya hubban jamma, so na atara. Kai dan adam, Allah ya samu dace. Wani in kaga yadda yake tara dukiya sai ka rasa hankalinsa. Idan ya kinkima ya kinkima, ya je ajiye a garinsu, ya ajiye a ƙarƙashin gado, wani ma tona rami yake, sai ya tona rami ya binne. Wani kuma ya ɗiba a yi ƙasar Turai da shi, ajiye a ajiye. Yana kaiwa wajen Turai ɗin nan, shaidan sai ya zo masa. Abinda shaidan zai fara gaya masa sai ce kar ka yi zakka, kaga dukiyar nan taka da yawa, in za ka yi zakka ai dukiyar ma zakka ce. In ka yi fada da shaidan za ka yi zakka, sai ce to ta sata ce ba, ka sato kuma ka yi zakka. Idan ya yi galaba a kanka sai ka ƙi zakka, sai yi ta dariya, ya kai ka ya baro. Saboda me? Dacen sata ka yi, hukuncinka na ɓarawo ne ko na cin amana. To yanzu ka ƙi zakka, hukuncinka na kafurci, ka sauka daga kan doron karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rukunin musulunci biyar, a ciki akwai zakka, to baka yi. Sai ta ma dariya, ya san abin da zai hana ka cin wuta mutuwa. Allah ya tsare mu. To wanda zai tara dukiya ta guba, ba ta da amfani, ba a mata zakka, ba a mata sadaka, sai dai ya ganta kawai ya sa dariya. Wannan dariyar bayan ta kuka ne. Allah ya kare mu. Gaba sai Allah yake cewa kalla.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce kalla, ba haka ba, idza dukatil ardu dakan dakka, lokacin da aka nike ƙasa, nikewa ƙasar nan aka nike ta ta zama zuriyan, a cikinta babu abin da ba ƙasa ba, gashi ko fata ko dutse ko ƙarfe, ƙasa ce zuriyan, komai ya fita, mutane kowa ya bullo ya koma jikinsa. Na'am, gaba sai Allah yake cewa waje a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Allah ya ce waje a rabbuka, kuma Ubangijinka zai zo. Wannan zuwa ne wanda ya liƙo bihi ta'ala, ya dace da Allah. Ba za ka ce ya zuwan yake ba, amma tunda Allah ya faɗa, ya za ka faɗa? Waje a rabbuka, Ubangijinka zai zo, wal malaku, da mala'iku, saffan saffa, sahu sahu. Mala'iku za a yi wani sahun da ba ka Allah ya samu dace. Wani irin sahu ne, za ka shiga, zan shiga, za ki shiga. Za a sa mutane a tsakiya, za a kewaye da aljanu, sai kuma a kewayo da mala'iku, ko mala'ikun na azaba. Sai Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi in istada'at.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Na'am.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah ya ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, wal insi, da taron mutane, in istada'atum, in kuna da iko, an tanfuzu, ku tsere, min aqdari samawati, mutum ya cilla sasarin sama ije gurin da ba Allah in akwai.
Ko kuma ya cilla ƙasa ya je gunda ba za a gan shi ba. Allah ya ce an ba ku dama, fanfuzu, ku fita. Allah ya ce la tanfuzu na ba mai fita illa bi sultan, sai dai wanda ya zo da hujja. Wanda ya zo da hujja zai fita daga nan ya yi sama zuwa aljanna. Allah ka sa muna ciki. Duk matsalar da ake ciki shi Allah zai kuɓutar da shi. Amma wallahi kul a ce baka yi sallah ba, ko ba kya sallah, ko kai zindiki ne. Me zindiki? Kana cikin al'ummar musulmi, kana jin kiran sallah, baka wankan janaba, ba kya wankan jinin haila, kana zaune ashe kai kafiri ne amma na riga. Domin kafiri ma in ya musulunta, in an ce je yi wanka, kafircin yake wankewa ko janaba? Janaba. To shi a cikin ku yake amma da janabarsa. Ina ruwan dan dukino? Allah ya kare mu. To a wannan lokacin sai aka ce ga ka a cikin wannan kazanta, wallahi mutum ya faɗa cikin bala'i. Allah ka tsare mu. Gaba sai Allah yake cewa waje a rabbuka wal malak.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Jamil.
وجيء يومئذ بجهنم.
Allah ya ce waji'a, kuma za a zo yau idin, a wannan rana, bi jahannama, da wutar jahannama. Za
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Wato za a zo da wutar jahannama, wato a riƙe da ita akwai sasarin riƙe ta wato 70,000, kuma kowanne da mala'ika 70,000 suna riƙe da ita. Amma kuma tana gunji, tana kuka, tana haro kafirai. A wannan lokacin da take wannan kukan saboda rarashi, sai a duba waɗanda ba sa sallah. Dama wanda baya sallah ko hisabi ba dora. In ka ji an dora ka kan hisabi, kana sallah ne. Wallahi kun ji na muku rantsuwa, wanda baya sallah ko gun hisabi ba a kai shi. Ka rayu a cikin musulmi baka sallah, ana wannan hayaniyar sai a ɗebi kamar wani yanki sai a wurga wutar, kamar yadda Allah ya ce kullama
كلما فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
ulqiya fi jamil. Allah ya ce kullama ulqiya fiha, duk lokacin da aka jefa a cikin wannan wutar tana kuka kamar dan a rarashe ta. Ba lokacin shiga wuta ba ne, amma an dan watsa mata don ta yi sauƙi. Kafin su shiga, sa'alahum kazanatuha, masu tsaron wuta ya su tambaye ta, alam ya tukum na tambaye su, alam ya tukum nazir, ya aka yi kuka shiga wutan nan?
قالوا بلى قد جاءنا نذير.
Su ce ya aka yi kuka shiga wuta, mai masu wa'azi ba su zo muku ba ne? An gaya muku akwai wannan wutar, akwai aljanna, ba su same ku ba ne? Ƙalubala ya ce a na qad ja'ana nazirun, hakika masu gargaɗi sun zo mana. Su yi itirafi gurin da itirafin ba shi da amfani, gurin da itirafin ba shi da amfani, ba wanda zai ce wai wa'azi bai je masa ba, ba zai yiwu ba. Fakazabna wa qulna ma nazala Allahu min shay'in.
كذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Na'am. Allah ce fakazabna, sai suka ƙaryata, su da kansu suke cewa masu wa'azi sun zo mana amma mun ƙaryata. Ƙaryatawar kala biyu, ko ka ce ƙarya ne, ko kuma ɗabi'ar ka ta nuna ƙarya, baka yarda da abun ba. Wa qulna, suka ce ma nazala Allahu min shay'in, ai Allah bai saukar da komai ba, duniya an zo ne kawai a more. Kamar yadda Yahudi yake ce maka kana da freedom, ka faɗa abin da ka ga dama, ka tuna abin da ka ga dama, shine wayewa. A ina in an ce bawa, bawa ba abin da ya ga dama yake faɗa ba, abin da ya ga dama yake aikatawa ba. Bawa shine ab ba yadda za ka yi sai yadda Allah magana kawai za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar tashin alkiyama, in zai yi magana sai ya yi tunani. Idan alkhairi ne sai ya faɗa, in ba alkhairi ba ya shiru, ba a yadda ya faɗa ba kenan. To balle aiki, kana da kuɗi a cikin aljihunka, kana da ƙuruciya wanda ko ba ka da kuɗi in ka zaga za ka iya samun abokiyar zina. Amma saboda Allah ya haramta kuma kai bawan Allah ne, ba za ka yi ba.
Wanda kawai duk in ya tuna sai ya yi, to wannan ya ji a ransa ya fita daga bautar Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Don haka a wannan lokacin wutar na tana ruri, sai a jefa musu, kuma mutum zai yi ikirari ya ce masu wa'azi sun zo amma ba mu ba su yadda ba. Shine Allah ya ce yau ma'izin, to a wannan ranar ya tazakkarul insanu, dan adam zai tuna, wa anna lahu dhikra, ina amfanin tunawarsa? Ma'ana a wannan ranar ka ga wuta, ka ga mala'ika, ka ga tashin hankali, duk wa'azin da aka ma sai ka yi ruwa ne. Dama kwanyarka da momarin da Allah ya ajiye a ciki, Allah kawai san irinsa. Za ka tuno tun daga balagarka da irin abin da kai da yadda kai gaba ɗaya, gashi nan ba musu. Amma Allah ya ce wa anna lahu zikira, mai amfanin tunawar? Baka tuna ba sai anan. Dama shi Alqur'ani da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, sai ce huda
للمتقين.
Alladhina
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Da wannan Allah ya buɗe sura ta biyu cikin Alkur'ani. Allah ya ce alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah shi san abin da wayannan harufa suka kunsa. Allah ya ce zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto, duk abin da ka ji haka yake. In ka samu kokonto, matsala ce ta same ka kai kadai, amma littafin haka yake. Allah ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsare dokokin Allah. Allazina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsayar da sallah. Allazina yu'minuna bil gaibi, su ne suka yi imani da gaibi, ma'ana ma gaba anhum. Yadda ake ba da labarin wutan nan, wani kamar yana ganin ta da idon zuci. Don haka zai yi aiki tukuru don neman Allah ya ba shi aljanna, Allah ya kare shi daga wuta. In ka ga wani yana aiki da dukiyarsa wajen haƙƙin Allah, ya fitar da zakka, in ya zo yana gina makaranta ko yana gina masallaci, Allah ya ji ga Alhaji Audu mai auduga, ga masallacin nan mutum ɗaya ne ya gina shi, ya sallama shi don ɗa wato wa addinin Musulunci. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma yasa ciyaman ɗin masallacin ma na kwamiti a Sheikh Ismaila Idris. A Sheikh Ismaila Idris, in an ce Izala kan shi kullum muke farawa sai mun ce shi ya kabata ma, saboda me? Don kare ya faɗa hannun wasu, kuma Allah da ba zai faɗa ba har abada insha Allah. Yana nan daren muna nan da shi. Allah ya samu dace, Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa mai girma gwamnan jihar Bauchi. Kada ganin gina masallacin nan, kasa in ba imani ba za a yi wannan aikin ba. Masallacin nan kullum ka je aiki ba dare ba rana, kuma banda Allah ba wanda ya san irin addu'o'in da yake samu a duniya, ba jihar Bauchi ba, ba Najeriya ba, Allah kawai ya san yadda, dan Allah ya mana yawa a duniya, kuma duka bakinmu na alkhairi. Daga ina muke alkhairi, ina za mu je alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. To a gaba sai Allah yake cewa ya ƙuli ya laitani.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Allah ya ce ya ƙulu, yana cewa shi ɗan adam, ya laitani, ya kai tona, ƙaddamtu, ai ma'ana ƙaddamtu alkhaira, ina ma na gabatar da alkhairi, wal imana, ina ma na yi imani, li hayati, da rayuwata, ina ma na yi imani, ina ma na gabatar da alkhairi. Gashi kuma rayuwar ta ƙare, gashi a farfajiyar kiyama ba gurin gyara. Dama duniya ne gurin gyara, duniya iya mazara'atul akira, duniya nan ne gurin shukar lahira, wanda bai shuka ba zai girbe ba. Gaba sai Allah yake cewa
ويومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Allah ce fa yawma idin, to a wannan rana, la yu'adhibu, ba mai azaba, azabahu ahad, irin azabar Allah. A nan duniya mutum ya ma da azaba sai ka mutu, in ka mutu sai ya jikinsa ya sanyi, sai ya daina. To a lahira ba mutuwar. Idan an je lahira, idan ana ma azaba, dukkan sababan mutuwa, gurin shan ruwan Wato sirkamaki. Allah ya ce wurin shan ruwan sirkamaki. Allah ya ce wa min wara'ihi jahannam. Min
ورائهم جهنم ولا يغني
wa yusqa min ma'in sadid.
من ورائهم جهنم ويسقي من ماء صديد.
Na Allah ya ce min wara'ihi, a bayansa akwai wutar jahannama. In ya gama za a shiga jahannama. Allah ya tsare mu. Kuma wa yusqa, da za a shayar da shi min ma'in sadid, na ruwa na sirkamaki. Sirkamaki abin da ake nufi, mun san sirkamaki ko? Ruwan ciwo wanda yake wari mai jini-jini da wata fari-fari. To shi din yana fitowa ne daga farjin zunnatu, farjin masu zina mata. Ta wannan sai ya fito, sai taru warinsa. Allah kawai san iya warinsa. Allah ya sa kar mu ji dai magani a karatu. To wannan lokacin wayi su ƙaza a sayar da su min ma'in sadidin, na ruwa na surkamaki na ɗiwa. Allah ya ce ya tajarra'u wala ya kadu.
يصيبه.
Na'am, waya.
يأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Na'am.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Abin da ake gaya mana a nan, a lahira ba mutuwa. Duk azaba ba za ka mutu ba, ba a nan duniya ba ne. Shi yasa azaba irin ta Allah ba mai yinta. Su dan wutan wanda ake kawo musu wannan ruwan, mummunan ruwan nan, ana kawo musu ruwan nan, wato ya tajarra'u, yana ƙoƙarin ya kwankwaɗe shi, wala ya kadu su, kamar kace ruwan ba zai haɗu ba. Wa yatihil mautu min kulli makanin, Allah ne faɗa da kansa, sharaɗin mutuwa su zo masa ta kowane ɓangare. Inda a duniya ne kowane sharaɗi ɗaya ya kai ƙyaman ruwan da ya shiga bakinka da jin warinsa, kowane zai iya kashe mutum. Amma Allah ya ce wa ma huwa bi mayyit, ba zai mutu ba, haka zai sha. Domin a ina ake? A lahira ake, gurin da Allah yake azaba, ba mai azaba irin tasa. Allah ka tsare mu. Kuma wannan azabar mutum za a yi wa ko aljani, wanne kafiri da munafiki da fasiki? Wanda zai kubuta daga wannan shine mumini da mumina. Allah ka samu a ciki. Gaba sai Allah yake cewa wala yusuf
ولا يوثق وثاقه أحد.
Wala yusiqu, kuma ba mai ɗauri wa saqahu adun, ɗauri irin na Allah. Idan yanzu ka je ka alƙali ransa ya ɓaci, ka yi laifi, ce na ɗaure ka shekara 200, ya kamar dariya, ka ce da ni da kai duk ba mai 200, saboda duniya ne. To a can ɗauri ne irin na Allah, babu ma ranar kuma ba mutuwa, zama ne yadda Allah ya so a zauna. Allah ya tsare mu. Gaba sai Allah yake cewa
يا أيتها النفس المطمئنة.
Na.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Allah ya ce ya ayyatuha nafsu, ya kai rai ko ke rai mudma'inna, nutsatsiya, wanda duk hayaniyar duniyan nan yana tare da addininsa. Wani talauci yakan sa ya jefar da addini, wani samu yakan sa ya jefar da addini, wani tsangwamar mutane yakan sa ya jefar da addini, wani matsaloli yakan sa ya jefar da addini. Amma rai nutsatse cap, Allah ka sanya mu a ciki. Wani zai hau keke ya yi alfahari, ya ce bari mu je mu kecere ni da keke. Wani kuma ya hau jirgin sama yana tasbihi, yana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Gashi ya hau jirgi, gashi ya yi tasbihi, ga Allah ya bashi lada kuma ni'ima tukunna. Wani kuma riga kawai zai canza, ya ce bari mu je mu nuna wanda bashi da riga. Kaga bala'i ya kai. Haka ne in mulkin duniya ne, za a ga wani mulkinsa bai ta karya karya ba, amma in ka ji girman kai sai Allah. Amma wani duk abin da yake ya san aro Allah ya bashi, kuma Allah zai iya kwacewa. Don haka wannan ita ce rai na tsatsiya, abin da Allah ya kallafa mata tana yi. Allah ya ce irji'i ila rabbiki, Koma zuwa ga ubangijinki. Na'am.
راضية مرضية.
Allah ce radiyatan, kina mai yarda bisawabi ladan da aka baki, maradiya kuma kina samun yarda daga Allah. Allah ya yarda da rayuwarki gaba ɗaya. Na'am.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah ka samu a ciki. Fadakuli fi ibadi, ku shiga cikin bayina, wadakuli jannati, ku shiga aljanna, kuma aljanna ta Allah ka samu aljanna. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim.